Na fama da batun tsaro kamar makwabciyarta Najeriya, inda 'yan bindiga sukan ci karensu babu babbaka. A baya-bayan nan dai an kai gargarar da 'yan bindiga da 'yan Boko Haram ke yi wa jami'an tsaro kwantar ɓauna. To sai dai yanzu haka 'yan bindiga sun fara ajiye makamansu suna kuma rungumar sulhu. Tchima Illa Issoufou ta haɗa mana wannan rahoto dangane da matsalar tsaron da kuma batun sasanci.
Kusan shekara ɗaya kenan da ran gadin shugaba Muhammad Bazoum a cikin yankunan da ke fama da matsalar tsaro na jihar Tawa, inda al'umma suka gabatar masa da koke-koke da korafe-korafe da dama kan abin da ya shafi kwanansu da tashinsu lafiya. Hakan ya sa da dawowar shi ya mai shugaban ya ɗauki matakan da suka dace da kowace matsala da kuma yanki. A wasu yankunan rundunoni ne na musamman aka kai, a wasu kuma shugaban ya yi amfani ne da tsarin shi na tattaunawa da kowane ɗan ƙasa don ba shi damar faɗa kan dalilai da kuma matsalolin da suka kai kowane ɗayansu ɗaukar makamai. Hakan ya sa shi shigowa da sarakunan gargajiya, masu garuruwa, hukumomin gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki don su kama a shawo kan matsalolin. Domin gano tasirin matakan ne ministan cikin gida Hamadu Adamu Sule, bisa umarnin shugaban ƙasar, ya koma yankunan don ya gane ma idan shi halin da ake ciki, kamar yadda ministan ya shaida wa manema labarai.
Président de la République ya zo nan, ya yi ta tahiya wurare da yawa don ya gana abin da mutanen suke ciki. Lokacin nan akwai matsaloli da yawa, balle a ce wajen Bangi da wajen Takanamat da Tebaram da sauransu, har da wajen Bagaruwa. Yanzu mun dawo saboda lokacin nan ya ɗauko alkawali in Allah yarda za a ci kan wannan matsaloli in Allah yarda. To abin da aka yi tun da ya koma Yamai, ya ba da izini a samu a aika sojoji wurare da wurare. To sojojin nan an aika su a Tebaram, peloton guda na Garde Nationale aka aika a Tebaram, kuma tun lokacin nan mu ce alhamdulillah.
A yankin Madawa na jihar Tawa, musamman ma a garin Bangi ne aka kai tubabbin 'yan bindigar da suka mika kai, inda ake ba su kulawa ta musamman kafin gwamnati ta kammala nazari kan yadda za ta yi da su. Su kimanin 86 ne, daga cikinsu akwai mace ɗaya. 'Yan bindigar da suka ce sun amsa kiran shugaban ƙasar Muhammad Bazoum na kawo ƙarshen miyagun ɗabi'un da suka runguma, waɗanda suka ce ko da ma rashin aikin yi ne kai su ga dabkakar su a matsayin abin yi.
Gaskiya rashin aiki ya kai mu ga harkar ga matasa ba su da aikin yi. Sannan mun shiga waɗanga matsaloli 100% mu haga Najeriya ta lalace. Don muna zuwa Najeriya mu haga ne 'yan ƙasa muke, uwayenmu cikin ƙasa ɗiyan mu haka nan. Kuma Muhammadu Bazoum ya yi kira, kuma mu ko bisa 100% mu goya mai baya mu taimaki ƙasar mu a samu zama lahiya. Kuma sannan na ɗaya muna da lura guda. Mutane muna riƙe waɗanda suna kama mana aiki, kuma an kama su an riƙe. Kenan muna son a kai mana sako ga shugaba Muhammadu Bazoum. Don Allah jama'a na namu da an riƙe. Mu tunda muka dawo muka bari duk wanda aka ba mu a ba mu shi a hannunmu, mu muka san war za mu yi da shi, in ya koma mun san war za mu yi da shi.
Yau wani tabbaci ne ku za ku ba gwamnati na cewa mutanen da aka baku ba za ku bari su koma ba?
To abin da yasa tabbacin mu guda ne, wanda ka san sirrin shekara ɗaya da shi kuma gidanku guda. Yau in yi mugunya hanya ka sani. To muna son
To yanzu kukin ma da kuka dawo. Sautari an sha ganin wa'anda suke cewa sun ajiye bindiga su dawo, amma daga baya kuma sai su ɗauka su koma.
To in kaga an yi haka nan gwamnati ta ci amana su, amma duk wanda gwamnati ba ci amana ba, ba da za ka koma cikin mugun hali kuma ka mai da kanka saboda ɓacin rai na ɗan adam da jahilci kana mai da kanka.
Me kake kira cin amana?
Yawwa, cin amana ko yanzu mu ne mun rungumi sasancin nan kuma mun yarda, kuma mun ba hukumar jami'an tsaro haɗin kai na goyon baya, aiki da mu ana yi komai ana yi. Sai a waye gari a kame ni ko abokin mu a riƙe shi hannu, wannan tana ɓata mana rai mu koma mugun hali.
Muhammadu Labo shine shugaban karamar hukumar Madawa yayin bikin gabatar da waɗannan matasa da hukumar wanzar da zaman lahiya wato Autorité à la Consolidation de la Paix ta ɗauki nauyi tare da tallafin ƙasar Denmark. Ya yi bayani kan irin ƙoƙarin da suka yi na shawo kansu tare da yin alkawarin ci gaba da wannan gwagwarmaya har sai zaman lahiya mai ɗorewa ya dawo a wannan yanki.
Nan wurin gani mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya ba mu umarni, ya ce mu nuhi saraki na gargajiya, mu nuhi duk masu faɗa a ji na ƙasa Madawa ha fiye da nan, don mu lallaɓe mu 'yan ƙasanmu su komo su aje wannan Haramtacciyar sana'a. Alhamdulillah, alhamdulillah, yau ga sakamakon kiran shugaban ƙasa da mu da saraki da merori da masu faɗa aji da muka tantance, muka kyaukyawar fahimta kiran shugaban ƙasa. Ana iya kawo kwanciyar hankali ta hanyar ƙarfin soja, amma kuma ana iya kawo kwanciyar hankali ta hanyar ruwan sanyi, ta hanyar sulhu. Alhamdulillahi, yau ga samari nan sun yi istifaki, sun bar wannan haramtacciyar sana'a, sun komo sun ba da kai, za su kama ma shugaban ƙasa, za su kama ma ƙasar Madawa da ƙasar Nijar gaba ɗaya, za a zauna lafiya. Bayan sun bar wacce haramtacciyar sana'a, sun na ba jami'an tsaro haɗin kai, yanzu sun fara maido makamai. Kun ganin su can, akwai makamai nan ƙasar Madawa waɗanda suka sa aka maido, akwai makamai ƙasar da ƙwaro, har akwai manyan makamai waɗanda ake ce ma mai jigida ƙasa a Balan, wanda da gudunmuwarsu ne an ka maido su.
Sai dai kuma game da shakku ko ɗarɗarkin da wasu ke yi kan sahihancin wannan tuba, na tambayi ministan cikin gida ko akwai tabbacin cewa ba za su koma inda suka hito ba.
To, kowanne cikinsu in sun zo, su da kansu ne suke tambaya, su ranse, suna rantsuwa da Alkurani su da kansu, ba a tilasinsu, amma su da kansu ne suke don a tabbata da sun bar wannan aiki da bai da kyau, kuma su duka su yi rantsuwa. Kuma tun lokacin nan, tun lokacin da suka bari, suna nan suna ci gaba, ba cikinsu wanda aka kama da mugun hali. Kuma kullum kuma mun gan tun da suka bari wannan aiki daga can ma, saboda da su ne suke ba wa'ancan wanda suke ƙasar Najeriya, su ne suke kai musu bindigogi, suke kai musu labari, suke kai musu abubuwa da yawa da suna banna da su. To, tun da suka bar wannan aiki, daga can ba sa samu bindigogi, kuma mun gan daga can ma abun ya rage. Kenan mu ce mun tabbata da gaskiya ne suka aje.
Ko da yake masu nazari kan al'amuran tsaro irin su Abdurrahman Alkasim na ganin abu ne mai kyau su zub da makamai su rungumi zaman lahiya. Koma da yake, in ji masanin, ba banza suka miƙa kan nasu ba.
Ina ganin daidai ne a lokacin da wasu mutane suke ayyuka na asha, suke safara ta miyagun makamai ko ƙwaya, kuma daga baya ta wata hanya suka dawo suka ce sun aje, watakila suna ganin ƙura ta kai bango za a kai gare su, don suka ce sun aje sun daina wannan ayyukan na asha. Ina ga abu ne mai kyau, duk da ke abin da ya fi kyau shine ya kasance kahin ma su zo da kansu, ya kasance sun shiga hannu ne don doka ta yi aiki da kansu duk wanda ake tuhuma. Duk da ke ba wata tawaye ba ne wanda za a cewa kamar ta siyasa ko a tattamna a ba su wasu mukammai ko a ba su wasu kuɗi na su daina abin da suke, su da kansu suka ce sun daina, yana da kyau. Amma duk da haka, a gaskiya in daga cikinsu akwai wasu wanda ake zargi da miyagun laifuka, to ya kamata a ce doka ta yi aiki a kansu, wanda kuma babu wata hujja ko tuhuma kansu, wannan ita gwamnati kamar yadda ta karɓe su ta ga dama sai ta yahe musu kuma a sa ido kansu.
A yankuna kuma irin su Takanamat, Tebaram, Bagaruwa da sauransu, matsalar tsaron na da nasaba da makwabtakar da suke da yankin ƙasar Mali da ke hannun 'yan bindiga, abin da ya ba su damar kwararowa cikin wannan yanki na jihar Tawa suna kai hare-hare a wancan lokaci. Sai dai mazauna Takamanat na kokawa da yadda ake karɓe masu kuɗi da ƙaddarori a matsayin zakka.
Vraiment kwanan ga da sati guda yanzu abin da ya kama a 7 km da Takanamat.
Kilo 7 da
Kilo 7 da Takanamat sun kama amsa jaka 450, jaka 200, 300, kai har 600 sun amsa. Abin da ya kama duka manomanmu na wagga kawaɗa samu da gudanuwa sun kare.
To noma ko kai da yawa shi suka amshi zakka hakan ga da yawa?
A'a, zakka ta kwana za su yi su zaka ga tunga haka in suka iska bisashe waɗanga na gangama na kowa da kowa, sai su ce ga kuɗin za a biya. Saniya duka jika 5 aka biya, raƙumi duka jika 5.
Kuma jami'an tsaron da ke nan ba su kawo ɗauki?
To, jami'an tsaro ba muna ce alhamdulillah, dan ni mu abin mamaki ya ba mu suna taya daji amma ba su haɗuwa da su.
Sai can ba ka rasa na ba a ce sun haɗu da su.
To yanzu kana ganin zuwa wannan runduna zai taimaka wajen kawo ƙarshen wannan matsala?
Insha Allah, wadda runduna da Allah ya kawo, da Allah ya kawo, in dai akwai waɗanda sun kasan daji, matsala ta kusa ƙariya.
Ta kusa ƙariya.
Awo.
Yo ka ce kun ji an ce sun ɗan kurmatse su, ba ku gani a ƙasa ba ne?
A ba mu gani a ƙasa, dan jami'an tsaro ka san ba su iya zakwa su ce muna ga abin da sun kawo.
Amma dai kun san da suna yi.
Mun san da suna yi.
Ezza gari na ƙarshe a yankin mafi kusanci da iyaka da ƙasar ta Mali. Mutanen yankin kusan gabaki ɗaya suka gudu inda suka kwararo cikin Tebaram. Hakan ya sa yara da dama sun rasa damar su ta tafiya makaranta. Kamar yadda waɗannan 'yan makaranta suka koka da matsalar suna cewa.
Abin da kake ci muna tuwo a ƙwarya shine mun hito daga Ecole Inelu, mun zo babu makaranta, can 'yan ta'adda sun dame mu, babu karatu, mun dawo nan. Yanzu abin da muke so a ƙaro mana tsaro can garin mu, mu koma can inda iyayenmu mu karatu saboda mu samu zaman lahiya. Nan ko citar ba mu da wa'ansu suna nan ba su da citar kanu, suna gaci da kayansu.
Barawar haka ma ba mu nan ga lakwal saboda matsalolin insecurity ya hana muna mu yi lakwal. To abinda ni nake gani cewa lalle in dai a hakan ga hanya tahiya ta tahi, yanzu abun ya fara samun canji, inda ga muna yanzu bisa lahiya lau muna zuwa makaranta, mu tai mu yi lakwal, babu wani kwankwanto. Mu a ganin nan ga bisa duci ga can nan ga ko ina muna ganin militar da wanda muna ganin su ne ke kula da lahiyar.
Su ma nasu ɓangare iyayen yaran sun koka da wannan matsala, inda suka kira ga hukumomin wannan ƙasa da su ƙara ɗaukar wasu matakai don ba yaran damar tafiya makaranta don gudun ƙara samun gurɓatattu a cikin al'umma ta hanyar rashin zuwansu makaranta.
Abin da ke ci muna tuwo a ƙwarya shine na farko taɓarɓarewar karatun ɗiyanmu da ke daji. Yanzu ƙoƙon baran da mun tara zuwa ga minista na cikin gida shi ƙara bunƙasa harkar tsaro ta ɓangaren azawacin ga don yara su samu su ma su zama uwaye na gari nan zuwa gaba, musamman zuwa ga karatunsu. Akwai ɗiya mata, akwai ɗiya maza, karatun su lakwal ɗin su taɓarɓare tunda ba a san kowane iri na ba nan zuwa gaba.
A ci gaba da ƙarfafa matakan tsaro a ƙasar ne, gwamnatin ƙasar ta samar da wani kundi mai kumshe da dabarun zaman lahiya da za su ba da damar haɗa ƙarfi da ƙarfi wuri ɗaya tsakanin al'umma da jami'an tsaro da zumar tabbatar da zaman lahiya mai ɗorewa a ƙasar, kundin da yanzu haka ke majalisar dokoki da nazari. Cima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Niger.